Me ya faru da ni? Ya na gana a nan gurin?
Wata ce mai suna Fulani ta kama 'yar uwarki Sarauniya.
An kama Sarauniya?
Sarƙa.
Fulani.
Ina zoben Sarauniya?
Yana wajen Gimbiya.
Ina buƙatar a kawo min Gimbiya.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Saboda me?
To ki bari mana dan baki a baki.
Yaya Haidar, har ka bani kunya Allah.
Ai na ga ke gimbiya ce sai da tarairaya.
Yaya Haidar kenan. Dama haka ka iya daɗin baki?
Ko kaɗan ba haka bane. A dalili na kika shiga halin da kike ciki. An raba ki da gidanku, kuma an raba ki da 'yar uwarki. An jefa ki a tashin hankali. Kin ga ko haƙƙina ne in baki kulawa irin ta gimbiya.
Yaya Haidar kenan.
A'a, rasala ikon Allah, ya himma, ya ƙwazo, ya zirga zirga, ya fafutuka, ya kai komo, ya 'yan bani bani, ya 'yan barbari, duk duniya lafiya. To ina wargazo gaisuwa. Allahu akbar, ɗaya tamkar dubu. A'a kai! Ya tarna kakin turaren tattalin tilawar taransifoma tarwatsa taɓarya tumar masa taruhun turmin manta makutarin tumin tarkon kya tafi da ni. Rashin ganin ki kwana biyar sa na kamu da jinyar hajijiyar jin ma'ajin jiya maje magoman jabir mijin jawo jami'an wuju wujin wajen jinin ajalin manja a jallabiya. Ai ni da ke iya wuya. Wallahi kin san in na fara zubar. Wani ɗan akuya ne da ni. Ya isa ya kai riko nan ka ai ba inda ya kamata a yi tauhensa a yi ragwaban sa banda ahalan wasalan.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo ya yo kiwon da ba zai saida ba. Wani ɗan yaro ya zub da abin da ba zai kwashe ba. Wani ya dace, wani ya kauce, wani bai samu ba.
Sarƙa. Sarƙa.
Fulani.
Wane ne wannan?
Fulani, wannan shine Haidar. Yana ɗaukan kansa a matsayin ɗan uwan Sarauniya. A gidansu ta taso tun tana jaririya. Mamanta ce ta ɓoye ta a gidan domin tsiratar da ita daga mutanen da suke so su mallaki zobenta.
Wannan kuma fa?
Fulani, wannan ita ce Hassana. ‘Yan biyu ne, ‘yar uwarta Usaina tana da ƙofi mai ƙarfi da shi take amfani wajen tsiratar da Hassana idan ta shiga hatsari. Yanzu haka tana ji a jikinta wani abu yana faruwa da ita.
A'a, Usaina, lafiya?
Sarƙa.
Fulani.
Ina buƙatar ka dakatar min da ƙofin Usaina.
An gama, Fulani.
Akwai matsala fa.
Subhanallahi, wata irin matsala?
Hassana da Haidar suna cikin matsala, kuma abun mamaki karo na farko da na kasa taimakonsu.
Haba Usaina, kar fa ki manta ke ce garkuwansu. Yanzu akwai wani abu da zai taso ki kasa taimakon Hassana?
Akwai matsala fa.
Wata irin matsala?
Duhu kawai nake gani, kuma ƙwafina ya yi rauni da yawa. Ji nake kamar wani abu yana yawo a jikina.
Fulani, na gama aiwatar da aikinki, dukkanin wani umarni da kika sani. Fulani, Usaina babu abin da za ta iya yi domin ta taimaki 'yar uwarta.
Da kyau Sarƙa, yanzu babu wata bayan Fulani. Dukkanin wanda ya yunƙurin ja da ni, zan take sa tamkar kiyashin da aka ƙyanƙyasa yanzu.
Amma fa.
Dakata! Laifi ne babba ina waje mutum ya yi magana ba tare da na ba sa umarni ba. Mutum zai iya rasa kansa baki ɗaya.
Ki me muka yi miki hala kika ɗauko mu?
Sarƙa.
Fulani.
Idan kika sake min katsalanda a cikin abubuwan da nake, ba jemage zan sa miki fitsari ba. Zan tura ki ne inda ba a dawowa. Sannan na binne ƙaramin tarihinki ke da 'yar uwarki.
Fulani, ina kike so na kai ki? Kafin ƙiftawa ido zan kai ki.
Kai ni inda muka yi ajiya, da ni, da Hassana, da Haidar, da kuma Sarki. Dama wannan shine dalilin da ya kawo mu nan. Yau ga ku a fadar Fulani.
Usaina, ki yi haƙuri mana, tun ɗazu kin sa damuwa a cikin ranki. Ke a tunaninki damuwan nan ita ce mafita? Mafita ya kamata mu nema.
Ɗas-ɗas, ya za a yi ba zan yi damuwa ba? Idanuwa na sun makauce game da baiwar da Allah ya bani. Karo na farko da na kasa taimaka Hassana da Haidar a halin da suke ciki. To ya za a yi a ce ba zan damu ba?
To ke yanzu a tunaninki damuwan ita ce mafita?
A'a, damuwa ba ita ce mafita ba, amma dole sai mun bi a hankali don ganin ƙofar da ya kamata mu ɓulla.
Amma a tunaninki wa ya karya alƙadarin ƙofinki?
Ban da masaniya, amma na sani baiwata ba za ta taɓa karyewa ba domin da ita aka haife ni. Amma sai dai ina tunanin wani ne ya durƙusar da ni akan wani shidabaru ko tsafi.
To, Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Sarƙa.
Fulani.
Ya kake gani za mu yi da sarki da sarauniya?
Kana ganin cewa sarki zai taimaka mana wajen karɓar zoben sarauniya, tunda kai ba za ka iya zuwa ka karɓo ba?
Fulani, soyayya tana iya juya duniya da abin da yake cikinta baki ɗaya.
Soyayya? Wane taimako soyayya za ta mana a cikin aikinmu bayan ka san cewa ni ina da ƙarfi?
Soyayya tana durƙusar da shugaba ya dawo bafade. Fulani, soyayya tana sa sadauki ya zama mai rauni.
Faɗa min amfanin da soyayya za ta min a cikin aikina bayan ka san ni sarai ba na kawo abin da ba shi da amfani a cikin aikina.
Abin da nake nufi a baya, sarki da sarauniya suna soyayya. Idan har za ki farfaɗo da soyayyarsu, za ki yi mamakin yadda zobe zai dawo hannunki cikin sauƙi.
Ta yaya kake tunanin cewa sarki zai yarda da ni har ya bani abin da nake nema?
Ki masa alƙawari za ki cika masa muradinsa, zai zama alkhairi a gare ki. Sarki mayan mata ne, in za ki haɗa shi da mata babu abin da ba zai miki ba.
Barkanku da hutawa. 'Yan samari, tashi mu je.
Mu je ina?
Ba a jayayya da Fulani. Tashi mana! Ku kuma, dukkanin wanda na kawo dajin nan baya fita. Idan har kuka yi gangancin cewa za ku gudu, to sai kun kwammace dama ba ku zo duniyan nan ba. A cikin kuma duk wanda yake tantama, sarauniya ki ba su labarin abin da aljanina zai iya aikatawa.
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce. Wani mai kiwo yayo kiwon da ba zai saida ba.
Ya ki tsaya kuma gimbiya?
Mustapha, na gaji wannan tafiyar da muke, ina za mu je?
Kin gaji kuma gimbiya? To ai duk gajiya da kika yi baki kai mu ba, saboda duk ranar nan gaba ɗaya a tafiye muka ƙare ta.
Ni ma abin da na gani kenan, dan Allah dan Annabi ki wuce mu ji. Kada mutane fa su zo su ƙara kama mu, dan Allah ki haƙuri, dan Allah gimbiya.
To yanzu ina za mu je?
Za mu tafi duk inda ya fi mana mafita, domin wallahi saboda ke kaɗai ba za mu tsaya mu ƙara komawa gidan jiya ba.
Dan Allah ki rufa mana asiri mu wuce, kin ji? Dan Allah.
To yanzu ina sarauniya?
Gimbiya, mun faɗa miki sarauniya tana hannunsu. Sarauniya tana hannunsu. Za mu je mu samu waje mu zauna mu huta tukuna, sai mu san abin gidan. Allah ki wuce mu je.
Ki yi haƙuri kawai mu ƙarasa.
Mu je.
Aka san harshe ba zai san me ma zai
Wannan haske da wuta da kake gani na zuba a jikinka, ɗaya burinka ne, ɗaya kuma tarko ne. Idan har ka yadda ka ci amanata, wannan wutar ita ce wacce za ta babbake ka. Babu wanda zai more ka, kuma kai ma ba za ka more kowa ba.
Idan kuma har ka riƙe alƙawari, wannan hasken shine cikar burinka. Zan baka ababen more rayuwa. Zan cika maka dukkanin burinka. Na ji an ce kai mayen mata ne. Zan baka laƙanin da duk macen da ka ganta kuma ka ji kana so, dole sai ta so ka.
Me kike buƙata daga wajena? Zan miki matuƙar ina da dama.
Ina so jijiyoyin soyayyarku kai da sarauniya su farfaɗo, domin ta haka ne kaɗai zan mallaki zoben sarauniya.
To ai ban san inda zan ga sarauniya ba, balle har na samu zoben da ke hannunta.
Wannan ƙaramar yarinyar da na ɗauko ka a cikinsu ita ce sarauniya.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, mata. Ya kamata ki amsa sallama ta ko kya samu alkhairin da na zo miki da shi.
Ba ni da matsala da sallamarka, kuma ba ni da rabo da alkhairin da ka zo da shi. Da za ka ƙara gaba, ƙila za ka haɗu da daidai kai. Domin ni na zo garin nan ne don wanda ya tafi da linzamin zuciyata.
Ke mace ce, ba wai sakakken dokin da aka saka ya rasa hanyar gida ba.
Kada ka sake gaya min magana banza da hofi domin daidai nake da kai.
Yar uwa, wato ni mai sanyi ne ba zafi ba. Ki daure ki zama tantabara ba zaki ba.
Waye kai? Me kake buƙata a gurina?
Wato idan na ce ki bani zuciyarki ba wai ina nufin kin gagara riƙe ta ba ne. Sai dai dukkan wata mace mai nasara idan aka duba za a ga akwai wani namiji a tattare da ita.
Hausarka tana da tsauri. Ka warware min ita da wasu lallukan da zan fahimce ka.
Wato ina son ki kuma ina so ki bani dama na shigo duniyarki domin na takaita miki wahalar da kike sha a cikinta.
Bawan Allah, kai kuma daga wacce duniya?
Daga wata duniyar da ni kaina ban san sunanta ba. Gashi, ki bani kyautar zuciyarki, ni kuma zan kula da ke kamar gimbiya a zuciyata. To yanzu ki bani zuciyarki in zama akalan da zan dinga juya ta yanda nake so.
Na baka kyautar kaina da zuciyata da ruhina, kai duk abin da kake so da ni. Ka kai ni duk inda ka ga dama. Ni kuma na yi maka alƙawarin zan zama baiwarka.
Na tabbatar yanzu ka fahimci ƙarfin ikona. Wannan gwaji ne.
Tsaya Fulani, zan miki duk abin da yake buƙata Fulani.
Idan ka cika min aikina, zan baka dama ka juya dukkanin zuciyar macen da kake son ka juya. Amma kafin nan, ina so ka juya min duniyar sarauniya. Zan ci gaba da sakin ku, kai da sarauniya, kuma kuna ƙarƙashin kulawata. A duk lokacin da kake buƙatar taimako, kai nesa da ita, ka kirawo ni, zan bayyana komin rana kuma komin dare.
Yanzu wannan yarinyar shaye-shaye a mayanta fa take, gaba ɗaya ma ba ta bambance tazarar sama da ƙasa, ni ma take kawai ta afko mu. Subhanallah.
Ni ma gani na ne a nan gurin.
Ban gane kin ɓace kuma yanzu kin dawo inda kike ba.
Kamar yadda baka sani ba, ni ma haka ban sani ba. Na ɓace ne yayin da na tadda ni a cikin wani guri. Duwatsu ma zan ce maka, ba zan iya wannan kwatanta maka yanayin gurin ba.
Kamar ya?
Kuma yanzu gashi na zo nan. Gurin dai
Kin ga, dakata.
Kebi, wannan kuma fa wace ce ita?
A haka ta zo. Yanda kika ganta na nima haka na ganta.
Masoyiyar shi ce ni. Biki ji me kika ce ba Kebi, ni kuma nawa.
Ki gaggauta fita a rayuwar Kebi. Kebi nawa ne ni kaɗai.
Dakata, Habiba.
Ashe kana tare da wata ban sani ba?
Tsaya Habiba, tsaya Habiba. Ban gane mayaudari mace amana ba, ya kike jifa na da irin waɗannan kalaman ne haka?
Kebi nawa ne ni kaɗai.
Habiba, dakata. Shin ke kin manta ne akwai alƙawarin aure a tsakaninmu ni da ke? Jiya a yaya na same ki? Gaba ɗaya kin sha kin yi tatul kin fita daga cikin hayyacinki?
Ba za ka fahimce ni ba. Na yi ƙoƙarin in sanar da kai halin da nake ciki. Baka saurare ni ka ji me zan ce. Ni kake ce ma 'yar shaye-shaye.
Ke ce 'yar shaye-shaye. Baki sha ba ne?
Na ji. Amma in har iyayenmu suna raye sai an aura min kai ko kaki ko kasu.
A gais 'yar shaye-shaye.
Fulani! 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 Fulani!
Waye yake magana?
Ni ne. Taimako na zo nema a wajenki.
Me abin da kake da buƙata?
Sarauniya ce ta ƙwace min ATM ɗina da wayata. Ta kwashe min kuɗaɗe na gabaki ɗaya. Ba ni da komai yanzu Fulani. Shine nake so ki taimaka min.
Buƙatar ka za ta biya kuma komai naka zai dawo. Kawo hannunka. Samun biyu.
Yauwa, alhamdulillah. Kin ga kuɗaɗen ma da ta kwashe min duk sun dawo. Sai dawowa suke ta yi. Kin gani? Wallahi sun dawo Fulani. Sun dawo. Sai shigowa suke ta yi Fulani.
Shin wai dan Allah da gaske ke ce sarauniya?
Ni ce sarauniya, sarki ni ce.
To idan har ke ce sarauniya, ni sarauniyar da na sani ai babba ce.
Yanzu babu yadda zan yi na ɗan kuɓutar da kaina. Sai zobe ya haɗa wa hannuna.
To sarauniya, yana ina zoben?
Zoben yana gurin Gimbiya, kuma ni yanzu ban san Gimbiya wadda duniyar take ba.
To amma.
Dakata. Amma akwai tambayar da nake buƙatar amsar daga gurinka. Da na mai da kai ɗan taure, ya aka yi ka dawo mutum?
Fulani ce ta dawo da ni.
Fulani, amma ka sani idan zobe na ya dawo hannuna, suna tarwatsa wannan Fulanin, suna tarwatsa wannan ikon da ke hannunta da jijji da kai ɗinta.
Mu ɗan tashi mu kewaya sarauniya, tunda ƙafafuwana sun gaji da zama a dajin nan. Ko sa saki.
Har abada ba za ki taɓa dawowa yadda kike ba idan ba ki tarwatsa jiji da kaina ba. A sannu zan yi maganin ki sarauniya.
Ya Haidar, wai me ya fa'idar raba mu da sarauniya da wannan mata ta yi?
Ita kaɗai ta san fa'idan haka. Amma dai na san ko me tabbas riba ta ce.
Gashi ta ce ta dakatar da kwafin Usaina, to yanzu waye zai taimake mu?
Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san.
Idan lamura suka cakuɗe aka rasa mafita, Allah ne kaɗai ke iya warware su. Don haka mu saki kowa mu kama Allah.
Shi zai ba mu mafita.
To yanzu ina za mu je? Domin basirata ta ƙare, na kasa bambance tsakanin gabas da yamma, balle kudu da arewa.
Mu ta tafiya har mu kai bakin gaba.
Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce ba, mai nema ne ɗai ke samu in bai ƙosa ba, da akwai mafita inda ita dai bata zam inuwa ba, ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce, macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai.
Wa nake gani haka kamar sarauniya?
Ba sarauniya ba ce wannan, gimbiya ce kanwa sarauniya, ke kuma wace ce?
Ni Usaina ce, ‘yar uwar Hassana, makwabciyar su sarauniya.
Sirri ce.
Daga ina kuke?
Labarin yana da tsayi kuma yana da sarƙaƙiya. Da za ki taimaka mana ki ba mu mafaka, da mun warware miki zare da abawa. Dan wallahi a gajiye miki, mun sha wahala.
To mu shiga ciki mana.
Nasaba tushe ijiya sartse wani bai gane ba. Da macen sirri zancen sirri ko ba ita ce.
Kun ji abin da ya faru da
Tabbas na ji labarin da kuka bayar. Amma ina ji a jikina tabbas wannan matan tana da nasaba daga dakushe kwafina. Kuma ina ji a jikina ita ce ta saka Hassana da Haidar cikin matsalar da suke ciki.
Ƙwarai ma kuwa.
Tabbas babu shakka hakan za ta iya kasancewa, amma yanzu menene mafita?
Gaskiya babu mafita, saboda zoben sarauniya yana wajena. Yanzu sarauniya ba ta da wani ƙarfi a wajensu. Kun ga yanzu ga zoben a hannuna.
Babban magana, ai wannan shine baɗi ba rai.
Sannan kuma yanzu sarauniya ta zama 'yar ƙarama. Wannan zoben da yake hannun Gimbiya shi kaɗai ne zai sa ya girman ta ya dawo.
Ina zuwa.
Bata zam inuwa ba, ko kurwa ce ita kan iko bata ma ɓoye ba. Macen sirri ce baka ma san wace ce ba, aka san harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri
Akwai matsala. Saboda babu abin da nake gani sai duhu. Kuma idan ina ƙoƙarin yin ƙwafi sai in ji cikin ƙwaƙwalwana duk abin da na sani ina neman rasa sa.
Eh?
Kuma Hassana, Haidar, Sarauniya suna cikin matsala.
Na gaji wallahi, kuma gashi ƙishirwa nake ji.
To shikenan, yanzu ki tsaya. Bari in je in sami ki ruwa ki sha ko sarauniya na?
A ina za ka samu ruwa a cikin dajin nan?
Ni dai ki bari, zan gwada. Ni dai kam ba zan taɓa bari ki mutu saboda ƙishirwa ba sarauniya. Ni ma zan gwada sa'ata.
Saboda me?
Saboda soyayyaki tabbatatta ce a cikin zuciyata. Ni dai kawai bara in je in samo miki ruwa.
Fulani! Fulani! Fulani!
Ba sai ka kira ni da yawa ba. Kira ɗaya ya wadatar. Na zo a duk inda kake. Me sarauniya take buƙata?
Ta ce min ruwa take so.
Ina son na bata ruwa na musamman.
Zan ci gaba da sakin ku, kai da sarauniya. Duk abin da kuke buƙata, ko kai ko sarauniya, ka zo nan ka kira ni, zan bayyana. Ina gargaɗin ka, ka bi takunka a hankali, dan na ga ka fara karkacewa. Ina so ka sani duk wani shirinka a tafin hannuna yake, don haka ka bi a hankali.
Sarauniya, ga ruwa na musamman na kawo miki.
A ina ka samu wannan ruwan na musamman a cikin wannan dajin?
Buƙatar ki sha shine mai amfani. Amsar tambayar shine ba shi da amfani.
Sai yanzu na ji daɗi.
Lallai yau na sake yarda da maganar masana sirrin soyayya.
Da suka ce me?
Da suka fassara soyayyar gaskiya mana. A cikin idanuwanki na ga har yanzu akwai soyayya ta a zuciyarki.
Ya aka yi ka fuskanci abin da zuciyata kan ɓoyewa?
Yayo kiwon da ba zai saida.
To bari ki ji, ai ruhin da suka narke cikin ƙaunar juna har cikin duhu suna gane junansu.
Dalilin da ya sa nake maka barazana a baya, nake raba ka da 'yan mata saboda kishinka da nake yi. Ba zan iya haɗa soyayya ta da wata ba. Ina tsananin son ka a zuciyata.
To shikenan, ki kwantar da hankalinki. Ni da ke yanzu mutu ka raba sarauniya. Ki in taƙaice muke zance, aure ma ya kamata kurum mu yi.
Kana tunanin za ka iya aure na haka? Ba tare da na dawo yadda nake ba?
Idan har tsuntsu zai fita kiwo da sassafe ya ƙoshi zuwa dare, to ai aurenki zai yiwu a haka.
Wace ce ba, akasin harshe ba zai san me ma zai furta ba. Macen sirri ce.
Fulani ke magana. Na ga kana wasa da aikin da na saka. Don haka alkawarin da na yi maka na daula da ni'ima, da alkawarin da na maka kuma na cewa zan baka kyawawan 'yan mata. Don haka na fasa, kuma bari ka ga duniyar da zan kai ka.
Haba masoyina, za ka tafi ka bar ni?
Kai, ƙarya kake. Billahi allazi ya kana tafiya masoyiya tana binka a baya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kai rayuwa da ita. Ita za ka aura, kuma wallahi da ita za ku mutu. Ba ka isa ba, waye kai? Sai ka yi rayuwa da masoyiya wallahi. Wallahi ba ka isa ba. Ba kai mayan mata ba ne? Na rantse da Allah sai ka aure ta.
Dakata malam, ka san ni ne?
Ko ban san ka ba.
To ita na san ta ne?
Ko baka san ta ba.
Wallahi ba zan aure ta ba, ka isa ba wallahi.
Wallahi na rantse da asama da ka aure ta.
Wallahi sai kai rayuwa da ita. Idan ba haka ba, idan ba kai rayuwa da masoyiya ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, rayuwarka tana cikin hatsari. Dakata, dakata, ka san ko ni waye? Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ka aure.
Na ga cewar kanka yana rawa. To ka yi hankali da abin da Fulani za ta iya maka. Sarauniya ta mayar da kai bunsuru. To ni idan ka sake zan mayar da kai alade.
Dan Allah ki haƙuri.
Hajiya, ina za ku je?
Unguwa za mu je.
Unguwa? Ina kenan?
Durumin Zungura. Wai dalla me malama sai tsaki kike mana, me haka?
Gira fa yake daga min.
To dan ya daga miki gira sai me? Ke ba mace bace, ba za a daga miki gira ba?
Ka dalla malam.
Ni fa matsala ta da ke kenan fa. Haba.
Ita ma ke mata aure ce ne?
Ka dalla raba ni.
Ba mata aure bace, budurwa ce fa.
Kin gani?
Kina a kasuwa kina wa mutane iskanci?
Shikenan to. Ina za ki je, Hajiya?
Durumin Zungura.
Durumin Zungura.
Zungura. Eh.
To ba matsala. Zagayo ki hau.
Dalla ki zo in bara ki.
Ba zan je ba, ba zan je ba.
Hajiya, ki zo mu tafi mana.
Ka dalla malam.
Daga an daga muku gira sai ka ce ya miki wani abu.
A ƙyale ta dai. Idan
Allah can kina kasuwa kina wa mutane iskanci sai iya yi. Da Allah malam mu je.
Idan ba za ta je babbarin je ni na kai ki. Ni kyauta ma zan iya kai ki wallahi.
Ba matsala.
Zan nuna miki halacci sosai.
Nagode.
Daga nan ma za mu biya ta wani guri da Allah zan ba da sako.
A ba matsala, mu je kawai. Me haka?
Da Allah, da Allah, Duba mun da Allah.
Lafiya? Me zan duba maka? Me haka?
Wallahi wani abu ne ya ga mun wando. Da Allah duba mun.
Zo, zo in duba maka, matso.
Ta.
Na ce matso in duba maka. Juya, juya, juya.
Ina?
Ka juya mana. A duba maka.
Yawwa, ƙyale shi, ƙyale shi. Ƙyale shi na ce, ƙyale shi. Ki ƙyale shi ke. Ki ƙyale na ce. Ai ya zo hannu ai. Dama halinsa ne wannan, dama ya daɗe na yi. Ba ai tafiya zan yi da kai.
Dan Allah ki
Tunda kai ƙwallon ɗan iska ne. Ba ka gama gudun naka ba. Kai ƙyale shi. Na ga uban da ya ɗau maka gindi a duniyar nan. A dai Najeriya dan ga ɗan iskan da ya ɗau maka gindi. Yau sai na tafi da kai.
Barista!
Sai na kulle ka.
Barista!
Ya haka, ofisa.
Eh?
Me yake faruwa ne?
Wannan da kake gani ƙwallon ɗan iska ne da kake ganin sa. Tantiri. Matan mutane ke ɗauko na musu faɗi. A dai su.
Sake shi, sake shi.
Saboda me kai waye zan sake shi? An kiya sake shi din.
A cewa ne ka sake shi.
To duk duniyar nan wallahi babu shagin da isa sa sake wannan ba Allah sai na kai shi station.
Ni ne fa na ce ma ka sake shi.
To ba zan kai waye? Ni ɗan sanda ne, kai waye faɗa mun.
Tunda na ce ma ka sake shi, ka sake shi mana.
To ba zan sake shi din ba, ban ga uban da isa sa sake a duniyar nan ba.
Ofisa.
Sai kana da kai ma gaba ɗayan tabar kai.
Ofisa.
Na'am.
Tunda na ce ma ka sake shi, ka sake shi.
To bari sake kai waye? Ni ɗan sanda ne, kai waye?
To ni idan na gaya ma ba za ka ji ba.
Na'am.
To ina da waɗanda za su gaya ma kuma dole ka ji.
Babu wani mahaluki duk duniyar da isa ka kira wayar mana.
Ni ina da waɗanda za su sa ma ka sake shi.
To ai ban gane kai ba, sai ka ce kai ne.
Kai ne. Ka yadda za su gaya ma ka ji ko?
Tun yaushe ma?
To shikenan.
Ai ka ce kai ne. Bai ne ake.
Yallaɓai, ya haka? Me zan gani haka?
Na kama ki kina, na kama kina dukan mutum. Yana sana'arsa.
Ofisa.
Ya nemi rufin asiri.
Yanzu ka yarda ina da waɗanda za su gaya maka?
Ai labai, ai girman ka ne labai. Ai an gama komai, duk abin da kake so kai ai shi da ai.
To shikenan, yanzu abin da nake so da kai, kaga wannan? Ka gane shi. Duk inda ka gan shi yana aikata wani laifin, kawai ka ƙirƙiri yin fitsarin ƙarya da ƙarya da wofi kawai.
Gaskiya ne.
Ka ɗauke kanka daga kansa.
Ai wannan Salihin ma yau kamar wannan.
Yau to abin da nake so da kai, abin da nake so da kai kenan. Kana da fahimta, ofisa, kawai.
Ai yalla bai, an gama. Ranka Ai ranka daɗe, an gama.
Kawai ka dinga kau da kai kawai.
Duk abin da kace shi za a yi, ranka daɗe. Ranka daɗe. Ke kuma in na ƙara ganin ki kina dukan mutum, Allah ya ɗauke ki. Yanzu ma muke so a same ta barki.
Wallahi.
In ba iya shege ba ki ɗauko mutum a ɗaya sau ki kama shi da duka. Ta ba ku da ɗaya sauka?
A ba ta ba, ina dai cikin sana'a ta.
Halin sai da makal wannan matan ba su da wani aiki da wuce wannan.
Wannan kamata ya kai dukan da ta maka mamaran ka kwaɗa mata mari ma ya kamata kai.
Eh wallahi.
Kwari mako.
Ƙyale ta.
Na sa ka min aiki? Shine zaka tsaya kana bata lokacin ka akan Usaina? To yanzu zan raba gardama.
Dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah ba zan ƙara ba, ki yi haƙuri.
Usaina!
Usaina!
Yanzun nan zan kashe ta saboda na san dole idan kaga babu ita a duniya za ka tsaya ka yi min aiki na.
Mustapha, wannan wani irin abu ne haka? A ce abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai ka ce cin ƙwan makauniya?
Wallahi da ƙayya ne ma na gaji da wannan bakon al'amarin. Bai kamata a ce mu girbi abin da ba mu muka shuka ba.
To kenan ya za mu kuɓucewa barazanar wa'innan mutanen?
A Rukayya, ki ajiye maganarsa a gefe. Ina da tabbacin cewa mun riga mun tsira daga su, daga sharrin su.
Ba mu da tabbacin haka, Mustapha.
Me yasa ki ce haka?
Ba abu mai sauƙi ba ne mu tsira daga hannun matsafa. To wa ya sani ma kila duk inda muke suna kallon mu. Kuma za su iya ɗauko mu a duk lokacin da suka ga dama, Mustapha.
Dan ƙari. Gaskiya muna cikin tsaka mai wuya. Kai. Allah ka mana ƙarshen wannan al'amari.
Wannan ce Usainar ko?
Eh, ita ce.
To yau zan kashe ta. Kuma dole ka yi min aikin da na saka.
Usaina! Usaina! Fulani, dan Allah ki haƙuri.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Ɗorai. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Ku kasance da Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media TV.
Sirrinsu Media. Sirrinsu Media domin samun daɗaɗɗen labarai.
Su riƙa kallon wannan tasha ta Sirrinsu.
Sirrinsu Media.
A ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media suna faɗakarwa da ilmantarwa.
Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media.
Kasance da Sirrinsu Media.
In dai kana so ka ɓare wannan sirri ka fito da shi fili, to sai ka je YouTube channel ɗin cikin wayarka ka rubuta Sirrinsu Media.
Domin kallon nishaɗi ido da ido.